Ita amma wai hukuncinta ita a nan ta ce ni malam bana rama azumi kuma lafiya ta kalau har wani ya zo, wato har wani ya zo bata rama ba. To tambayar ta a nan malam, yanzu in za ta rama Ramadan izo wanne za ta fara yi, Ramadan ɗin ko ramuwa?
Assalamu alaikum. Shi yasa ake cewa rayuwa babban rabo ce. Kin ga tsawon rai shi ya kawo wannan. Allah ya miki tsawon rai har kika gane ba a yi wa Allah haka. Sau na khaliƙu ne, mahalicci, sannan ganiyun anil alamina, ba abin da ya shafe shi da halitta. Da'ar mu ba za ta kare shi ba, saɓon ba zai rage shi ba. Kowa ya yi man abu sarrafa li nafsihi wa man amiya fa alaiha, shikenan. Saboda haka abin da zaki in Allah ya sa muna da arzikin kaiwa Ramadan, dan ba dole ba ne. In muna da arzikin kaiwa Ramadan shi zaki kawai. Wayancan da suka wuce sai ki ba hankali ki dinga ramawa. Sai ki dinga ramawa. A ƙa'ida an mutum ya jinkirta azumi na Ramadan har wani Ramadan ɗin ya same shi, to ya yi sakaci in dai ba shi da uzuri. To in ya zo rama wancan, kowane azumi ɗaya zai ba da mudin nabi ɗaya. So da in yana da azumi huɗu zai fada kwanan shan ruwa ɗaya, shine mudin nabi huɗu. Shine wannan kwanan da zai bayar shine horo, wannan kuma ramuwar azumi shikenan. In ta ga za ta iya wannan shikenan, an ta ga ba za ta iya ba to ta rama iya azumin, ta ƙara da istighfari. Ubangiji subhanahu yana kallanta, idan ta mutu bata kammala ba, Allah karimi ne zai iya karɓar ta iyafe mata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.